Na ga ta kaina, babi na 74. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ƙyar ta samu wasu matasa suka kamo mata Asma'u da sai da ta yi sati 3 a waje tana bin bola, tana bin mutane a guje tsirara ba kaya a jikinta. Abinka da budurwa a haukace haka aka raba ta da budurcinta. Kafin Safiya ta gano inda take, ta saka aka kamo mata ita ta saka ta a ɗakin da ta kulle Hauwa'u ta datse da makulli. A gaban idon Safiya takwararta Safiya ta fara bin mazan. 'Yar iskar da take son Zahira ta zama, sai gashi Safiya ce ta zama a gaban idonta. Za a zo a ɗauke ta a dawo da ita. Washe gari ko sisinta ba kuma za ta bata, daga ita har Bashir ba su ɗauke ta a matsayin uwa ba. Ubanta kawai suke ci. Abu 10 da 20 haka suka haɗe mata. Duk lokacin da ta duba yaranta ta ga halin da suke ciki, zuciyarta kamar ta buga saboda baƙin ciki. Ga mungun-mungun tsanar da ta yi wa Na'ima da iyalanta gaba ɗaya. Rashin nutsuwa ya sa ta kasa komawa wajen uban da a yi mata mungun aikin da zai saka Na'ima ta mutu. Ta mutu, ta ma bar mata duniyar. Duk da tana ganin ko Na'ima ta mutun hakan ba zai sa ta ji sanyi a zuciyarta ba, saboda tsabar tsanar da ta mata. Tana sane da Hajara bata taɓa tunanin waiwayar ta ba, don gani take ita ma tana cikin waɗanda suka jawo mata ƙara lalacewar Bashir. Haka Safiya ta kasance tashin hankalin haukacewar Asma'u da ta lura har ciki ne da ita. Wajen uban ta koma ta cigaba da roƙonsa ya mata aiki Asma'u ta dawo daidai. Shi kuwa uban ya rinƙa kwasar rabonsa a jikinta, yana saka ta nemo kuɗi ta kawo masa akan ƴarta za ta dawo daidai, yana aiki akan Asma'u za ta samu lafiya. Haka tayi ta saka rai da samun lafiyar Asma'u da ke haukanta tuburan da ciki har ta haifi ƴarta mace a cikin halin hauka. Safiya tana ji tana gani tayi jika shegiya da bata san ubanta ba. Haka ta hau rainon jaririyar cikin baƙin cikin duk halin da ta tsinci kanta a ciki, take ganin duk Na'ima ce ta jaza mata. Wannan kenan. Hajara rayuwa ba ƙaramin wahala ya mata ba, don ciwon ƙafar da take yasa ɗan ƙosan da take soyawa ta daina. Iya fita soyawa ɗan canjin kan da take da shi a haka ya ƙare a hannunta. Haka ma kuɗin hayan gidan da ta kama. Tana ji tana gani aka kore ta daga gidan. A ranar da aka kore ta da jan ƙafa ta nufi gidan Safiya, don bata da inda zata je da ya wuce wajen. Sai dai da isarta Safiya ta rufe idonta ta kore ta akan ba za ta zauna mata a gida ba. Ita ma ta kanta take, abinci ita ma sai tayi da gaske take samu ta ci. Ta je wajen Nasiru da ta zaɓe shi da sabida kar ta masa komai ta gwammace ta fasa madubi ɗanta Bashir ya ƙara zama ƙaton ɓarawo. Hajara kuwa baƙin cikin abin da Safiya ta mata yasa ta rinƙa tsinewa Safiya, tana jawo mata ibtila'in rayuwa. Zagi in zaga haka suka yi kamar ba uwa da ƴa ba. Hajara na kuka ta baro gidan Safiya ta hau laluman inda za ta zauna, dan bata isa ta soma tafiya Kano wajen Nasir ko Tijjani ba. Safiya ta riga da ta cutar da ita. In ta je Kano ma ƙila 'yan sanda su kama ta. Yau da ba dan Na'ima ba, da rayuwata duk bata juya haka har wajen zama ya gagare ta ba. Haka ta gama kewaye unguwar bata samu waje ba, kamar tsinuwa duk inda ta je sai an kore ta. Sai a wani rumfa da rabin su mahaukata ne a nan ta samu wajen kwana, a nan kuma ta mayar da shi gidanta. Ƙarfin hali irin nata yasa ta hau bara tana neman kuɗin da zata ga bayan Safiya da Na'ima. Dan tsana take mata da take jin wani abu ya tokare mata ƙirji, ai sai ta samu cikar burinta zata samu sassauci a zuciyarta. Wannan kenan. Na'ima tunda Inna Amina ta mun faɗa na watsar da komai na maida lamurana wajen Allah. Nayi ƙoƙarin rungumar duk jarabtar da Allah ya min da hannu bibbiyu. Addu'ar shiriya kawai nake yi wa Walid da Zahira. Inna Amina na taya ni. Dauriya kawai nake da muka tafi shekara 2 Nasir bai neme mu ba. Ina tsoron ko wani abun ne ya same shi. Sai da na dawo hankalina na fara tunanin duk halayyar da ya rinƙa nuna min ba halinsa ba ne. Ƙila shi ma taɓa shin aka yi. Addu'a nake akan Allah ya kare shi, ya sa ya dawo hankalinsa, ya dawo ko don Nadiya da yanzu ta fara jami'a. Maneman aurenta na zuwa ko ta ina neman aurenta. Burina yanzu ko Humaira ce ta samu miji aurar da ita zan yi. Zahira da Walid kam addu'a kawai zan ci gaba da taya su da shi akan Allah ya shirya min su. Duk da bana son yaudarar kaina, Sai nake ganin kamar sun fara ɗan canzawa, tunda Walid na ɗan zama a gida yanzu, in ya ga dama har ya kwana. Zahira ma ta fi bani mamaki, dan tana zama yanzu a gida, sai idan an ɓata mata rai take fita. A yau da yamma muna zaune gaba ɗayan mu a tsakar gida, har da Inna Amina da su Nadiya suka tilasta mata fitowa tsakar gida. Suna ta tsokanar ta, ita ma tana tsokanar su. A rayuwata ba abin da ke saka ni farin ciki sama da na ga yarana gaba ɗaya a waje ɗaya. Suna hira ko ban sa musu baki ba, ina jin daɗi a raina. A hankali na rinƙa bin su da kallo dukkaninsu. Sun girma, sun zama 'yan mata masha Allah. Har Rahima da ke da shekara 16. Abin da ya rage min jin daɗi bai wuce halin da yarana biyu suka tsinci kansu a ciki ba. Ko yanzu ma Zahira bata nan, haka ma Walid. Ina zaune ne kawai, amma zuciyata na wajen su. Shigowar Walid da sallama ƙasa-ƙasa yasa na amsa da sauri, ina lalubar ƙwayar idonsa. Ina ganin canji sosai a tare da shi. Tunda aka juya masa kai bai taɓa shigowa gidan da sallama ba. Sai gashi kwana biyu na lura yana shigowa da sallamar, duk da ƙasa-ƙasa yake sallama. Girman jikin da yake da shi da ƙwarjini yasa ƙarfi da yaji yayyensa suka koma shakkarsa. Idan ka gan shi zaka iya tunanin ya girme su. Sabida nasiha da nake wa yayyensa yasa suke haƙuri da duk wani rashin kunyar da yake musu. Kicin ya shiga ya ɗauko abincinsa, har zai shiga ɗakin Inna Amina ta kira shi akan ya zo gefenta ya zauna. Gefenta ya zauna ya fara cin abincin. Kallona da Inna Amina ta yi yasa na miƙe na shiga ɗakinta. Na ɗauko ruwan addu'ar Walid da Zahira. Na tsiyaya a kofi na kai mata, ta miƙa wa Walid ya karɓa. Jan sa Inna Amina ta fara yi da hira. Sai gashi Walid ya saki jiki yana hirar shi ma. Alhamdulillah, ina ganin canji sosai a wajen yarana. Kamar da ni yake hiran, haka na zuba masa ido. Inna Amina na masa nasiha cikin siga, har tana idan ya gama cin abinci ya je yayi sallah. Yana kuwa gamawa ya je yayi alwala. Ya shiga ɗaki da zummar yin sallah. Dan tsakar gidan namu ƙarami ne sosai. Sallamar da aka yi tare da shigowa ya sa dukkanmu muka kalli bakin ƙofa. Yarana suka saki ihun murna, suka yi wajen Nasir da na kasa ɗauke idona a kansa. Shi ma haɗe su yayi ya rungume su. Ƙwalla ya cika min ido da na ga yanda ya rame, har furfura ne suka furfuto masa. Inna Amina kuwa tsabar murna tafi ta rinƙa yi daga zaune tana masa oyoyo. Da ƙyar ya ɓamɓare su Nadiya daga jikinsa ne ya nufo da wajen da muke zaune. Yana zuwa ya zube a gaban Inna Amina ya hau gaishe ta. Cikin murna ta riƙo hannunsa ta hau amsawa, tana haɗawa da masa tambaya mai yasa ya daɗe haka bai waiwayo mu ba. A matsayinsa na ɗa namiji, ai haƙuri ya kamata yayi, bai kamata yayi fushi ba. Faɗa da nasiha Inna Amina ta masa, ta haɗa da bashi haƙurin abin da na masa akan ya min uzuri. Idona ne ya rufe akan su Zahira, shi yasa na masa haka. Murmushi yayi yana ba komai mama, wallahi ban riƙe ta a raina ba. Korar da ta min daga gidanta ya sa ni ma na samu Allah ya dafa min. Na nemi kuɗin da ni ma na siyi filin na yi gini. Na je wancan tsohon gidan nata, a nan nake jin labarin kun tashi, da ƙyar na gane kuna nan. Ni ma na san ina da laifi da abubuwan da na rinƙa yi a baya, da ni ma sai daga baya na gane ban kyauta ba. Sai dai na baku haƙuri, Allah ya kiyaye gaba. Sai a lokacin muka haɗa ido da shi ya ɗan sakar min murmushi, ni ma na sakar masa. Nadiya ya kalla yana ina Zahira? Nadiya na ƙoƙarin magana Walid ya fito daga ɗakin. Na zuba wa Nasir ido na ga ya zai yi idan ya ga Walid. Zai masa wannan kallon tsanar da ya saba masa ne? Kallon kallo suke yi wa juna da yasa na kasa karantar kallon da Nasir ke yi wa Walid. Har Walid ya ɗauke kansa ya yi waje ba tare da ya gaishe shi ba. Inna Amina da sauri ta hau masa bayanin halin da Walid da Zahira ke ciki. Har yanzu da muke ta addu'a Allah ya shirya su. Girgiza kai yayi yana insha Allahu, shi ma yana addu'a akan Allah ya warware abin da aka musu. Daga haka ya ce wa Nadiya ta fita ta nemo masa Zahira. A ɗan karantar da na masa sai na ga kamar har lokacin ba soyayyar Walid a ransa. Nadiya ya tasa a gaba suka je neman Zahira gidan ƙawayenta da wasu mun san gidansu, wasu ba mu sani ba. Da suka taki sa'a gidan ƙawarta da muka sani, a nan suka same ta. Nasir ya taso ta gaba suka dawo gida. A falo ya zaunar da ita ya hau mata nasiha, inda ni kuma jikina yayi bala'in sanyi da na ga kamar da Zahira kawai ya damu banda Walid.
A ranar na yi kukan da na daɗe ban yi ba. Don duk a gidan ya kwana, ya kuma bani labarin da na kore su daga gidan bai koma Abuja ba. Motarsa ya siyar ya haɗa da kuɗaɗen da ya samo ya siyi fili, rabin fuloti a Gyaɗi-Gyaɗi, ya hau gini ta hanyar neman kuɗi yana buga-buga, har sana'ar hannu sai da ya koya don kawai ya samu kuɗin da zai gina gidansa. Ko abinci baya iya sawa cikinsa sosai sabida kawai ya samu kuɗin gini. Addu'ar da ya dage da yi shi yasa ya dawo hayyacinsa. Yana kuma kai ƙarar mahaifiyarsa wajen Allah don ta cutar da shi. Cikin siga na hau shigar masa da maganar Walid da na ga rabi ya fi damuwa da halin da Zahira ke ciki. Har yana ce min yanzu so yake idan mun koma gidansa ya duƙufa da addu'a Zahira ta samu lafiya. Idan na shigar masa maganar Walid sai ya sako min wani zancen. Washe gari da sassafe aka hau jirar kayanmu ana kaiwa sabon gida. Ina ganin ya fita naje na samu Inna Amina cikin damuwa. Na hau gaya mata karantar da na yi wa Nasir akan Walid. Haƙuri ta bani tace na bi komai a hankali, kar na damu, ƙila abin da aka yi a tsakaninsu bai gama warwarewa ba ne. Mu ci gaba da addu'a. Yarana murna kawai suke za su koma sabon gida. Ni ma a ƙasan raina na ji daɗi sosai da Nasir ya samu ya gina gidan kansa. Tamkar ni na yi gidan, haka na rinƙa ji. Shi ma fuskarsa kawai zaka kalla ka san yana ɗokin sabon gidan da ya yi, kamar bai taɓa gina gidan kansa ba. Ranar tashin namu, daga Zahira har Walid ba inda suka je. A ranar da ina lura da Walid ɗin da Nasir suna ƴar kallon-kallo, wanda hakan ya dame ni sosai. Da yamma ma shishiga maƙota muka yi, muka musu sallama. Inna Amina ita ta rinƙa lallaɓa Walid don kar ya botsare mana ya ce ba zai bi mu ba. Su Nadiya dama sun daɗe a can, don tun safe Nasir ya kai su don su shirya mana kayayyakinmu. Iya ni da Inna Amina sai Walid da Zahira ne ba mu tafi ba. Sai da daddare Nasir ya kawo taxi muka hau muka tafi gaba ɗaya. Gidan yayi kyau ba laifi. Duk da gidan bai kai girman gidajensa na baya ba. Ɗakuna huɗu ne a gidan da falo, kicin da banɗaki a kowanne ɗaki. A kowanne ɗaki. Don ƙarfin hali har da ɗan kujeru sababbi masu sauƙin kuɗi. Daga ni har yarana sai murna muke. Ɗakunan duk a cikin falo suke. Ɗakin da bai kai sauran girma ba aka sa wa Inna Amina ƙaramin katifarta da kayanta. Su Nadiya kuma suka ɗau ɗakin tsakiya suka saka katifar su guda biyu. Ɗayan ɗakin kuma shine nawa, ɗayan na Nasir. A raina na so Walid na da ɗakinsa, ba ɗakin da ya dace ya ɗauka sama da wanda Inna Amina ke ciki. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin sama masa ɗakin. Ban dawo daga tunanin da na tafi ba, na ji Walid cikin ɗan ɗaga murya yana, "Ni a wane ɗaki zan rinƙa kwana?" Nasir ɗauke kansa yayi ya shige ɗakinsa. Tuni na ga Walid na ƙoƙarin hawa wannan dokin zuciyar nasa da ke sa yayi zuciya ya bar gida. Allah cikin ikonsa Inna Amina ta yi saurin cewa a ɗakinta zai rinƙa kwana, ita a ɗakin su Zahira za ta rinƙa kwana. Don sam bata san ta kwana ita kaɗai ba. Inna Amina ce ta taimaka min a ranar Walid bai yi zuciya ba, balle har ya bar gida. Tunda muka dawo gidan na lura Nasir bai fiye baccin dare ba. Yakan raba daren wajen sallah da addu'o'i tamkar dai yanda yake yi a da. Hakan ne yasa ni ma na ƙara akan wanda nake yi da. Dawowar mu sabon gida tamkar ƙofar samun warakar yarana ne. Don a hankali na ga Zahira da Walid sun fara natsuwa. Suna jin magana ta, har sallah da suke wasa da shi yanzu suna maida hankali su yi. Duk yawace-yawacen nan da suke yi yanzu ba sa yi. Duk da ba su dawo min da yanda suke gaba ɗaya ba, amma ko hakan suka zauna alhamdulillah. Allah kawai nake godewa da ya amsa mana addu'ar mu akan yaran mu. Abu ɗaya ke damuna, Nasir da Walid da na ga kamar ba sa ga maciji. Dan yanzu Walid na gaishe shi wani zubin ya amsa, wani zubin yayi kamar bai ji ba. Inna Amina ke ta kwantar min da hankali, tana hana ni yi wa Nasir magana akan kar na damu, komai zai warware. Tunda har Allah ya sa sun fara dawowa hayyacinsu, ko kuma mu ce ma sun dawo, tunda yanzu duk sun daina abin da suke yi. Walid abin da kawai bai bari ba shine saurin zuciya da fushi. Ita ma Zahira hakan ne, amma ta dawo min Zahirarta yanda take a da. Burina Zahira da Walid su koma makaranta, don an bar su a baya sosai. Hakan ne yasa na yi wa Nasir magana.
Take ya nemo makaranta ya biya wa Zahira WAEC. Shi kuma Walid da ƙarfin nasa ya ƙarfi na sa ya nema masa makaranta ya fara SS2, duk da ya girma da JSS2 ɗin, amma haka ya fara zuwa, don a haka ma mun masa tsallake. Sai a yanzu na samu kwanciyar hankali, nake kuma gode wa Allah da ƙara neman kariyarsa a gare mu gabaki ɗaya. To masu sauraro, bari.